Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salisu shi kadai yana faɗar yaron nan Kabiru yaushe ma yi kuɗin da har zai ja da ni har ya fita da matata wata uwa duniya. Eh, duk ƙasan nan ba inda ake duba zuciya sai ya fitar min da mata ba da sani na ba, ko da yake da sanin iyayensa. Ina so mu je yanzu gidan nasu mu tambayo inda suka kai ta. Ba na so su ga kamar ban damu da yarsu ba, har zancen ya kai kunnen Abba in shiga tara ba uku ba. Bayan sun isa gidan aka rasa mai shiga ciki, duk suna cikin fargaba. Mu daure kawai mu shiga, laifi ne mun yi, sai ban haƙuri da ƙasƙantar da kai. To mu je to. Suka yi ta sallama, amma ta fito daga kicin riƙe da kofin shayi. Ganin su yasa ta yi ɗan murmushi tana, a'a, mutanen ƙasar Turai, yaushe a gari ko in ce a ƙasar, sannun ku da zuwa, ku shigo nan, ina zuwa, bari in kira shi. Allah ya sa idon sabi. Suka shiga kai a duke kamar tsofaffin munafukai, zaman ma da ƙyar suka yi. Zuwa can Papa ya fito shi ma cikin fara'a yana musu barka da zuwa. Suka tashi suka durƙusa suna gaishe su, ya amsa cike da jin daɗi. Ya ce, kun ɓata, shiru ba kira ba saƙo. An na so na tambayi Muntari sai na haƙura, na ce ita shirin buya take yi. Kun dawo lafiya, ina 'yar Papa take? Ya kalli Aliyu ya ɗan sosa kai ya ce, tana gida, tana gaishe ku sosai. Jiya da daddare muka dawo, wai ta gaji da zaman jirgi, kafa take ciwo, ga aikin gyaran gida duk yayi ƙura. Papa ya yar dariya irin ta manya ya ce, dama in banda abinta ke da jirgi kika hau ba tafiyar mota ba kya ce kin gaji, in banda san jiki da shagwaba? Aliyu ya ce, ai kam akwai ta da shagwaba ba laifi. Suka sake dariya gaba ɗaya. Ya Salisu dai yaƙe yake yi. Amma ta ce, inda ya Salsabila ce za ku gaji da sangarta. Ya Salisu ya ce, ina Alhaji Kabiru ne, yaya babba? Papa ya ce, o wannan ai ni aikin nasa haushi yake. Wai shi injiniya. To gashi nan an tura shi kwas na watanni 3. Yaya ya ce, wace ƙasa kenan? Oho, ni na ma manta saboda haushi ya bani. Yau yau ya bar ƙasar. Sai daga baya yake sanar da ni wai ya tafi in masa fatan alheri. Na ce to Ubangiji ya kare, ya albarka, ya kuma ba da sa'a, ba shi kenan ba ko? Kwarai haka ne, in ji Aliyu. Ko to ko ina ya je kwas ɗin oho. Allah ya taimaka. Suka amsa da amin. Gwiwar yaya Salisu ta mutu, ya so jin wajen to kwanciyar hankalinsa iyayen ba su sani ba. Ko me Kabirun ke nufi da ni ne? Aliyu ya ce, to za mu koma. Kai ina tsarabar tasu, ka taho da ita kuwa ko zumuɗi ya hana ka? Eh wallahi na manta, gobe zan tura Fa'iza da shi ta kawo. Ami ta yi murmushi ta ce, wannan uwar kunyar ban musa maka ba, amma da wuya inda ya Fa'iza ce. Babu ya ce, ai kam ko ranar da na je kai sadaki tana sharar farfajiya, in kika ga wani uban tsalle da ta daka ta kwasa a guje sai ciki. To ina jin awa 2 na yin masu kyau, amma ko mai kama da ita ban gani ba idan ba Kaltume ba, da yake kamar su sak. Suka yi dariya suka miƙe. Aliyu ya ce, ai haka take in dai Fa'iza ce. Suka sake yin dariya tare da yin sallama suka fito. Ya Salisu ya dafi kai ya ce, to me yaron nan ke nufi ne da ni? Eh? Fa'iza ta ce, ba su gaya maka ƙasar ba? Ba su ma sani ba, wai ya je kwas har suna tambayar yarsu. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, to gashi ka fasa wayar da nake lalaba shi ya gaya mu. Aliyu da ke tuƙi ya ce, kamar yaya ya fasa miki waya? Sai ta yi shiru. Salisu ya ce, wai don rashin sanin ciwon kai kuka yarinyar nan take wa Kabiru saboda ya tafi ya bata. Shi kuma ka san me ya ce Ali? A sai ka faɗa Salisu. Wai shi da ta gan shi sai nan da watanni 3 ko ma fiye da haka. Aure ne dai za a ɗaura, ba za ta tare ba sai ya dawo.
Ka ji fa, saboda tsabar mugunta da zalunci, to ba zan yadda ba ma a yi auren. Yi ta zama da ƙanwar tasa har illa ma sha Allahu, ba shi kenan ba, aure ma zan yi in ga ta tsiya. Aliyu ya nisa wato yi a ji zuciya ya ce ni abin ma ƙara ɗaure mun kai, amma ai duk kai ka ja mata, idan ma hakan yake nufi laifinka ne, yanzu ba kuma yadda za mu yi sai haƙuri da addu'a. Da fa yadda za a yi, yauwa, da yadda zan yi, ba za ta aure shi ba ko da wasa. To me za ka ce wa Abba domin hana auren? Kai dai ka bari, na san yadda zan yi. Ya ce ni dai shawarar da zan baka ita ce ka cire bakinka a wannan magana auren nasu, ka ji da gyaruwar naka tukuna, idan dai ka ji tawa to kar ka saba. Ka san Allah za ka sha mamaki na wallahi, saboda gaskiya zan faɗi ba wani ɓoye-ɓoye. Yanzu haka ba ganin mutunci na suke yi ba, saboda laƙa min laifin da ba nawa ba da ka yi. Haushi yasa ya yi Salisu ya juya ga Fa'iza ya ce munafuka, ai dole ki ce kina son sa. Ta ce ka yi haƙuri yaya, ke ce dai da haƙuri, amma haka ya ce miki ɗazu, ki ci gaba da haƙurin nan naki. To sai ki ta yi, ke ce za ki sha wuya, tun da ba yawan magana ne da ke ba, gara ita waccan tana da baki sosai. Haka suka sauke Aliyu a gidansa, ya yi Salisu ne masa godiyar gyaran gidan da matarsa ta zo ta yi musu kafin dawowarsu Najeriya. Ya ce kar ka damu, wannan dole ne, yanzu ma ba wani lafiya ne da ita ba, gyaran ma daurewa ta yi sai yawan kasala, gidan ma da kuka yi kace-kace da shi har da balle ƙofofi. Ya ce ba ni ba ne, ɗan iskan can ne. A ka daina zagin mijin Fa'iza a gabanta ba daɗi. Ya yi tsaki ya ja mota sai bashi yana ta dariya, ya ce ba ka son gaskiya shi yasa kake wahala. Allah dai ya yi mana sassauci akan rigimar da ke gaba. Sannan ya shiga gidansa ya tarar da amaryar ta yi fushi saboda yau ko gida bai dawo ba har wajen 11. Yana shiga tana zaune ta sa rigar bacci, ko irin tarassan nan ba ta yi ba, sai ma kau da kai da ta ga ya shigo. Ganin haka ya sa shi ƙarasowa da sauri, ta hau kukan shagwaba, ya shiga lallashi da tarairaya, da ƙyar ya shawo kanta suka shirya. Mata da miji sai Allah. To a nan gidan su Salisu kuwa kasa bacci yayi, sai juyi yake yi. Ya tashi ya zauna, ya kwanta, ya zagaye ɗaki, ya dawo falo, ya kunna talabijin ya kashe. Waya ta ya ɗauka yana dube-dube a ciki. Papa na, Amina, Yaya Kabiru, Kaka Binta, sai Fa'iza. Wato ba ta da tawon lambar kenan ko? Bari in gani ko ni ina da ita. Wayoyinsa biyu babu. Ce eh lalle ni ma ban kyauta ba. Ina tare da ita kusan watanni 5 kenan ba mu da lambar juna. Gashi yanzu ba ta kusa, bare na ji muryar nan mai daɗi, ko da rashin kunyan ne ta yi min kuwa. Kowane hali take yanzu oho. Anya ban zalunce ta ba kuwa? To ai ita ta ja. Menene na kyamata ta ni ban kyamace ta ba, duk da irin mazan da ta yi hulɗa da su. Sai kuma ya koma ya rigingine yana kallon yadda fanka ke juyawa. Ya ce a ransa, kai, yarinyar nan ba 'yar iska ba ce, tunda da ƙyar na kusance ta. Ni ma na ji jiki ba kaɗan ba. Fita hayyaci na fa na yi, ban san inda hankali na yake ba ko ƙanƙani. To kenan duk zargin da nake mata ba haka ba ne? Allah sarki, to ki yafe min don Allah. Yanzu ta yaya zan gyara kurakurai na? Ki so ni, ki daina kyamata. Na ci miki mutunci, na wulaƙanta ki, na ƙasƙanta ki gaban 'yan matana, na tozarta ki. Duk kin yi haƙuri kin bani da halina, ba ki taɓa kai ƙara ta gidanku ba. Kin yi haƙuri, kin zauna har muka bar ƙasan nan na jarabtu da ciwo. Ke ce ki kai min abin da uwa ke wa ɗanta. To yau ga sakai yadda na yi miki. Yanzu ya zan yi? Yanzu a ina kike? Me ɗan uwanki ke shirin yi? Wane mataki zai ɗauka a kan sharrin da na yi miki saboda son zuciya irin tawa? Ga shi yau ban da kwanciyar hankali. Ina kike?
Haka ya ta yi har wajen asuba, sannan bacci ya kwashe shi har da mafarkin wai gani na dawo gida ina ta murmushi. Ya farka da salati, ya shiru, ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Me zai ce wa Abba idan har yau ya san abin da ke faruwa kuma ba ta nan har na tsawon watanni? Ban san lokacin da za ki samu sauƙi ba, sai dai na bi ki da addu'ar samun sauƙi, don ni ne silar ciwonki. Da ƙyar ya iya fita masallaci, ya yi taimun addu'ar samun sauƙi da neman gafarar Ubangiji. Shi ya ma manta da yana zuwa aiki ko zai je aiki, sai da Fa'iza ta tuna masa sannan ya ce ta biyo shi. Ya cire kuɗi ya bata ta sayi komai na kayan abinci. Haka ko suka fita, ya ciro ya bata ta shiga kasuwa. To abu fa kamar wasa, yau satin su biyu ba amo ba labari ko kaɗan. Ƙarshe ya saya ma Fa'iza waya, ya yi mata welcome back ɗin layin ta, ko Allah zai sa Kabiru ya kira su su ji koyaya jikin yake. Ba shi ya bugo ba sai ranar biki, saboda ya yi ta neman layin ba ta shiga. Yaya kuma ya bi shawarar kar ya ce komai akan bikin. Shi ya mata gado da kujeru masu lafiya, amma ba a kai kaya ba sai miji ya dawo. Duk da Papa ya ce a tare a nasa gidan da ya gina masa, Abba ya ce ta zauna zaman jiransa har sai Allah ya dawo da shi lafiya, tunda ita kaɗai ce kasu damu. Abin da ya damu kowa shine rashin ganin Salsabila a bikin yayanta ko gidan surukanta. Ita da take ji da yayanta kuma ƙawarta, amma sai suka ji shiru. Sai da biki ya watse tukun suka zauna. Papu ya ce, me ke faruwa ne ban ga yarinyar nan ba, sannan layinta a kashe kullum. Ko kina samun ta? Sam, ni ma na daure ne amma abin na ci na a rai. To ka kira mijinta mana miji. Ya ce to. A bugu na uku ya ɗauka, bayan gaisuwa Papa ke tambayar sani, sai gabansa ya faɗi. Ya ce, ku yi min aikin gafara Papa, mata Aliya uba lafiya tana ciwon koda, shine aka fita da ita Germany. To tare suka tafi har da mahaifiyarta, kuma bikin nan ne ya sa na shafa'a, ku yi haƙuri sun kusan dawowa. Ita ma na sa a duba min jikinta, yawan hawan jinin ne ya ishe ni, na zata na sanar da ku ne, ku yi haƙuri. Hankalinmu ne do a tashi, ranga-ranga aka fita da ita. To shi kenan, amma a kiyaye na gaba, ka ji ko? Hankalinmu ya tashi, a ce bikin ɗan uwanta guda ba ta ba labarinta, jama'a sai tambaya suke kullum, sai ƙaryar da muke musu na cewa tana can Malaysia suna jarabawa. Don Allah kar a koma daga yanzu, kai mijinta ne amma mu ma da haƙƙi a kanta, ko ba komai mace ce, Allah ya tsare. Eh haka ne, ku gafarce ni don Allah, zan neme ta na sanar muku, na gode. Ya kashe waya, yi ta istighfari akan ƙaryar da ya yi. Bacin ya manta matar Aliya'un ta zo biki, sai dai in sun manta. To a mitai ajiyar zuciya ta ce, ni dai gaskiya hankali na bai kwanta ba. Ka duba ka gani tun da suka tafi ba waya ba saƙo har suka dawo, bata bugo ba bare ta zo gaishe mu, yarinya mai son mu. Ta yaya hakan za ta kasance, jinyar abokin miji ya fi zumuncin ɗan uwanta ciki ɗaya? Ka duba fa. Nan haka babar Muntari ta ce sai muggan mafarkai take yi akan yarinyar nan, gashi ko motsinsu ba ma ji. Sannan ka tuna yadda aka mai da auren, da kuka ta bar gidan nan, washe gari suka bar ƙasar nan, har wa yau ba motsinta. To ko mutuwa ta yi ne ba mu sani ba. Alhaji shi ma hankalinsa ya tashi ya ce magana ki haka take, ni ma wai ɗan kawaici nake wa Muntari tunda bai kyamace ta ba duk da abin kunyar da ta yi, sannan har aka ci aka suɗe bikinta. Na farko ba mu sa shi a ido ba, haka na biyu ba mu ga ko ƙiyarsa ba idan ba dawo wannan tasa ba. Da ya zo gidan sau uku ko labarinta ma ba ma ji yana yi. Kamata ya koyaya a ce ta zo gidan nan. Haka ne, amma ki kwantar da hankalinki, zan nemi shi Muntarin cikin siyasa jibi in ji. To Allah ya sa mu ji alheri Alhaji, baban Muntari ma ta damu ainun, Allah ya kyauta. Ta ce amin. To shi kuma Salisu hankalin sai mugun tashi, dama gashi duk ya fita hayyacinsa, ya rame, ya yi baki, har ya kai abu da kansa ya maganar wannan irin ramar da yake yi, sai cewa ya aiki ne Da rashin zama, amma ba wata damuwa. Abban ya sake cewa, ban ga 'yata ba ne tunda kuka dawo, in ce dai lafiya. Abin da ya sanar da su Fafa haka ya faɗa wa nasa mahaifan. Fa'iza na ji ba damar ƙaryatawa, amma ita ma ta fara ramewa saboda damuwa. Kullum suna waya, sai dai ya ce jikin da sauƙi. Tun tana daurewa har ta ce, to ka yi min visa na zo mana, tun da ni mace ce zan fi kula da ita, ka dawo kan aikinka. Ya ce, ai ko anan ma ina aikin ta intanet, kar ku damu, mun kusa dawowa. To masu bari mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.